Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Mira Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. To kamar da yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Dr. Muhriz.
Ina ma abota sauraron Hausa Novels Audio. Wannan albishir ne a gare ku. Yanzu haka a ɗaya tashar mu mai suna Abokiyar Nishaɗi TV. Muna kan karanta muku wani littafi mai suna Somaya Majnun. Somaya Majnun labari ne da ya zo da wani irin sabon salo, mai matuƙar taɓa zuciya, gami da zazzafar soyayyar da ba ku taɓa jin irinta ba. Don haka ku garzaya tashar mu ta Abokiyar Nishaɗi TV. Ku je ku yi subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa, domin ta haka ne kaɗai za ku iya kasancewa da wannan zazzafan labari da ya ɗauki lambar yabo, kana ya samu kyaututtuka ta ban girma. Saboda labari ne da ba a taɓa samun irinsa ba, kana kuma ba a taɓa yin irinsa ba. Kar ku manta da sunan littafin Somaya Majnun.
A shirin da ya gabata, mun tsaya babi na 13 wajen da ya miƙe ya shiga ban ɗaki ya ɗauro alwala. Sai ku kasance tare da ni Aisha Musa domin jin ci gaban labarin babi na 14. Bismillahirrahmanirrahim. Ki shiga ki yi alwala, ya faɗa yana ɗaukar sallaya ya shimfiɗa. Sakina ta amsa da to tana miƙewa. Mintuna kaɗan ta fito ya ja su sallah kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar a daren farko na ma'aurata. Nana a babban falon gidan ta zauna, ta takure wuri ɗaya, ta rasa ina za ta nufa, ta rasa ina za ta gansa. Addu'ar ta da fatanta Allah ya sa ya manta da cewa ta same sa ciki. Kayanta ta yi ma ma'ajiya gefen kujera, ta jingina da kujerar tana mamakin irin dukiyar da aka baza a falo. Kusan minti tana haka bata ji wani motsi ba, har ta soma gyangyaɗi, bacci ya ɗauke ta a wurin. Bayan sun idar da sallar, Muhriz ya daɗe kan sallayar yana addu'o'i. Sakina tashi ce ta buɗe akwatinta ta ɗauki kayan bacci ta shiga ban ɗaki ta yi wanka. Ta canza kaya ta bi lafiyar gado tana jiran angonta. Muhriz baya jin zai iya haɗa shimfiɗa ɗaya da mace. Tun tashinsa shi kaɗai yake kwana a ɗakinsa saman gado. Bai taɓa kwanciya ko tare da Mahat ba. Ƙasar waje da ya yi karatu ɗakinsa shi kaɗai ne. Zamansa ya yi kan sallayar har aka soma kiraye-kirayen sallar asuba. Sakina duk irin gajiyar da take ji hakan bai sa ta tayi barci ba. Jiran Muhriz siraye sunna a daren ya hana ta rintsawa. Jin an soma kiran asuba ran ta yi babu daɗi. Me yake nufi da hakan, ta tambayi kanta. Wataƙila ya ɗaga miki ƙafa ne na yau, wani ɓangare na zuciyarta ya faɗa. Da tunanin haka ta ƙarfafa wa kanta gwiwa ta gabatar da sallar asuba. Muhriz tuni ya fice zuwa masallacin da ke manne da gidan. Sam bai lura da Nana da ta yi shame-shame a kafet na falon tana barci ba. 6:30 ya shigo gidan, sai a lokacin hankalinsa ya kai kan Nana. Tamkar wacce aka tsikara ta tashi tana zuba idonta cikin nasa. Faɗuwar gaban da ya je ya sayi saurin kawar da kansa gefe. Nana saurin tashi ta yi zaune tana kame-kame tamkar mara gaskiya. Ƙoƙarin gaishe sa take sanya bakinta ya mata nauyi. Ba tare da ya sake kai dubansa gare ta ba ya wuce ciki. Zuciyarsa na tabbatar masa ita ce ta jiya daga yanayin ta 'yar aiki ce. Wace irin mai aiki ce wannan? Ƙauyanci ya mata yawa. Ya faɗa yana jin siririn tsaki, har ga Allah bai gane ta da muryarta kaɗai yake tuna ta. Ya Allahu, kada ka ƙara haɗa ni da shi, cewar Nana tana kai hannunta kan zuciyarta. A duk sanda ta gan shi da sabon yanayin da take tsintar kanta. Daga bakin ƙofa ya tsaya bai ƙarasa cikin ɗakin ba. Sakina da fitowarta wanka kenan ɗaure da towel, ganinsa bai sa ta ji kunya ba. Ta ce ina kwana? Lafiya, ya amsa. Ki je ki ba 'yar aikin ki masauki, ya faɗa yana juyawa ya fice. Ya Allah, dama Saudat bata nuna wa Nana ɗakin da za ta sauka ba, ta faɗa tana girgiza kai. Mintuna kusan 20 suka ɗauke ta ta shirya cikin tsadaddan lace. Ta taɓa kwalliya, kallo ɗaya zaka mata kasan amarya ce. Ta fito tana ramba da ƙamshi. Nana da ke zaune falon a takure tana jin tamkar ta kwashi kayanta ta koma gidansu.
A ganinta can ya fi mata rufin asiri akan ganin Muhriz da ke ƙara jefa zuciyarta a ruɗani. Su ba nake don Allah Nana, cewar Sakina tana ƙarasowa falon. Murmushi Nana ta ce, ba komai Anti Sakina, na san hidima ta miki yawa. Wallahi tun jiya na ce Saudat ta nuna miki masaukinki, ashe ba ta yi ba. Ki yi haƙuri kin ji, kunya ma Sakina ta bata. Ita da ba kowa ba, ko an bar ta ba tare da masauki ba, ai ba komai ba ne. Taso mu je, cewar Sakina. Ta miƙe ta bi bayanta. Ɗaki ne mawadaci mai ɗauke da gado, kayan kallo, center carpet, ga kuma ƙatuwar wardrobe, ya yi kyau sosai. A tsayuwar rayuwarta ba ta taɓa tunanin za ta yi rayuwa cikin irinsa ba. Ga ɗakinki, a nan za ki riƙa zama. Cikin sanyin murya ta ce, Anti Sakina, babu wani ɗakin da bai kai wannan. Hararar da ta jefa mata ya sa ta kasa ƙarasawa. Za ki fara ko ke ma fa mutum ce mai daraja kamar kowa Nana. Ina so ki riƙe wannan. Ta faɗa tana nufar hanyar fita. Na ce me za a dafa ko wani aiki da zan miki? Jiyowa ta ce, ba aiki kika zo yi ba Nana, na ɗauko ki ne tamkar ƙanwata, akwai ma'aikata da dama a gidan nan. Yanzu lokacin hutunki ne. Kasa furta komai tana mamakin halacci irin na Sakina. Ba ta da masoya kamar ta, tun tasowarta ba ta taɓa haɗuwa da mai nuna mata ƙauna ta tsakani da Allah ba irinta. Kafin ta ce wani abu ta fice a ɗakin. Ba za ta sakankance ba ta manta matsayinta. Ba ta manta kalaman Momi Hindu ba. Babu yadda za ta yarda da ƙudurin Anti Sakina har abada. Ba za ta cire kanta a matsayin 'yar aiki ba. 10 na safe Arifa ta zo gidan da manyan kuloli na abinci daga Mama Hadiza. Sakina ta tarbe ta da fara'a. An ta su ina ango, cewar Arifa tana dariya. Ita kanta bata san ina angon yake ba, tunda ya ce ta ba Nana masauki bata ƙara ganinsa ba. Ta kawar da zancen ta ce, ke ko sai na bige bakin. Arifa ta kama baki tana dariya ta ce, tuba nake. Sakina ta yi dariya ta ce, ina momi da gajiyar biki? Tana gida yanzu haka na bar ta tare da baƙi. An jima zan kira ta na mata ban gajiya. Allah ya kai mu, amin. Muhriz wani ɗakin ya nufa ya kwanta yana baccin da bai samu a daren jiya ba. Gidan amarya ya cika da 'yan uwa da abokanan arziki suna ta kai kawo. Nana na ɗaki tana jin su bata fito ba. Ko abinci bata samu ta ci ba. Ta san fitowar nata ba alkhairi ba ne. Dole za ta samu wanda zai mata kallon banza ko bakar magana. Littafin addini ta ɗauka tana karantawa wanda ya tafi da dukkan hankalinta ya ɗauke mata tunani. Har dare gidan cike yake da baƙi, wasu na tafiya wasu na shigowa. Ƙawayen amarya sun yi kane-kane, ba ka jin komai sai hayaniya da shewarsu. Nana sallah kaɗai take tashi ta yi ta kwanta ta ci gaba da karatun littafin addini. Bata damu ta kunna tibin da ke ɗakin ba, dama tun ita ba gwanar kallo ba ce. Muhriz tun safe ya fice gidan ba tare da sun haɗu da Sakina ba. Ko breakfast bai yi ba, wani restaurant ya tsaya ya siya waina ya wuce asibiti. Sakina tana ƙoƙarin danna damuwarta ne, but dukkan hankalinta da tunaninta na kan ina Muhriz ya tafi. Gashi ta kira wayarsa a kashe, bata taɓa ganin aure irin wannan ba. Daren jiya bai kwanta tare da ita ba, safiyar yau tun da ya tafi masallaci bata sake saka sa a ido ba. Kai, mu tashi mu tafi, tara saura mun zo mun hana amarya da ango sakewa. Cewar Kairat, Batul ta ce wallahi dan ma angon na da kawaici da tuni ya fatattaka mu. Sufi ta ce Amarsu ya banga tafiyar ki ta canza ba ko komai bai wakana ba ne. Harara Sakina ta watsa mata ta ce Allah ya shirye ki Sufi. Sauran ƙawayen suka sa shewa, Sakina ta ji ba daɗi a ranta. Sai take ganin kamar da gayya suke mata dariyar. Amma ko kaɗan bata bari sun ga alamar rashin jin daɗi a fuskarta ba. Nana jin gidan tsit ya tabbatar mata da bakin sun tafi. Ta kalli agogon da ke manne bangon ɗakin, 10 saura minti 15. Ta miƙe ta fito, masu aiki ta tarar a falon suna ta faman gyare-gyare da goge-goge. Ina wuni suka shiga gaishe ta da ladabi. Mamaki fal a fuskarta ta bi su da kallo ba tare da ta furta komai ba. A ranta ta ce ni asuwa za su gaishe ni. Ba su san matsayina ɗaya da su ba ne. Hanyar da take kyautata zaton za ta sada ta da kicin ta nufa. Aljannar duniya ta furta a ranta.
Ganin girma da tsaruwar shi, har da AC guda biyu suna sanyaya kicin ɗin su rage masa zafi. Nan ma masu aiki ta tarar su uku, kowanne da apron ɗaure, ɗaya na wanke-wanke, ɗaya girki, ɗaya na goge-goge. Su ma gaishe ta suka shiga yi, bata amsa ba sai cewa ta yi sannunku da aiki, suka amsa da yawa. Ta kalli mai girkin ta ce, "Me kuke dafawa ne?" "Jollof ɗin shinkafa ce da pepper soup na kayan ciki." "Kin ɗaura duka ne?" Ta ce, "A'a, pepper soup ya rage." "Ok, bara na yi." Za ta yi magana ta hana ta tare da cewa ta fitar mata da komai na yi. Cikin ƙanƙanin lokaci ta haɗa pepper soup, kicin ya gauraye da ƙamshi. Sakina zaman shiru ne ya ishe ta, ta sauko zuwa ɗakin Nana. Da sallama ta shiga, ganin ba ta ciki ya tabbatar mata tana kicin. Can ta nufa. "Nana, ba kya ji ko?" ta faɗa tana bin ta da kallon tuhuma. "Ki yi haƙuri anti, na saba, Allah ba zan iya zama ba na komai ba." "So ai shi kenan, amma kar ki yarda ki yi aikin wahala." Ta ɗaga kai, Sakina ta juya ta fice babban falon ta zauna ta kunna TV tana kallo. Wanda rabi tunanin Muhriz take. Ya kammala dukkan ayyukansa na ranar, zaune kawai yake ofis ɗinsa yana kallon labarin duniya. Baya son komawa gida don san baya maraba da auren. Wayarsa ta shiga ruri, ya jawo da zammar kashewa, ganin sunan Momi ya ɗauka ya kanga a kunne. "Momi, barka da dare. Kana ina?" "Asibiti." "Maza ka tashi yanzu ka koma gida. Ka yi aure, babu maganar dare a waje. Yau kwana ɗaya har ka fara fita don ka raina mutane. Baka san darajar aure ba. Ka tashi ka koma gida, kada ka yarda na ƙara kira kana asibitin nan." Ta faɗa cikin bada umarni, ta katsa wayar. "Ya Allah," ya furta yana miƙewa ya fara haɗa kayansa. Nana ta kama ma 'yan aikin suka kammala komai na girki, suka jera a dining table na babban falon. Za ta wuce ɗaki, Sakina ta ce ta zauna su yi kallon tare. Ba don tana so ba ta zauna. Sallama ya cikin muryarsa mai cike da natsuwa da daɗin saurare. Sakina ta amsa tana jin sanyi a zuciyarta na dawowarsa. Nana kuwa saurin sunkuyar da kai ƙasa ta yi, ba ta son kallonsa, sanin matsalar da zai haifar mata. "Sannu da zuwa," cewar Sakina, ta tashi ta karɓi briefcase da ke hannunsa. Nana cikin sanyin murya har lokacin kanta na ƙasa ta ce, "Ina wuni?" Ko a mafarki ya ji muryar ya san mai ita. "Lafiya," ya amsa a daƙile. Zuciyarsa na tabbatar masa aikatau take kenan. Ya kawar da tunanin ya wuce ɗayan ɓangaren mai ɗauke da falo da ɗaki. Sakina ta rufa masa baya. Kai tsaye ban ɗaki ta nufa ta haɗa masa ruwan wanka. "Ga ruwan can na haɗa maka." Kallo mai cike da mamaki ya bi ta da shi. Ruwan wanka ma sai an haɗa masa? Tana so ta zamar masa irin mahaifiyarsa ne ko me? Bata isa ba, kuma ba zai bata wannan damar ba. Babu macen da ta isa ta mulka shi ko mahaifiyarsa don ba shi da yadda zai yi. Ganin bai ce komai ba ta sake cewa, "Garu." Da hannu ya mata alamar yaji. Ta fito jiki a sanyaye ta kwashi masu na abinci ta kai ɓangaren da yake. Ta musu ma'aji saman dining table, ta zauna falon tana jiran fitowarsa. Nana tuni ta koma ɗaki, jin muryar Muhriz kaɗai ta jagula zuciyarta. Abincin da ta zuba spoon uku ta yi ta ijiye, ta bi lafiyar gado, da ƙyar ta samu bacci ya ɗauke ta. Muhriz sosai ya ci pepper soup, ba ƙaramin daɗi ya masa ba, wanda duk a zatonsa Sakina ce ta yi. A ransa yana yabawa. Lemon fruit na ranar ma ya ɗauko ita ta yi, yana buƙata, ba sai yana jin nauyin cewa ta masa. Sai da ya kusa cinyewa kaɗan ya rage ya koma ɗaki ya kwanta. Bacci mai daɗi da nauyi ya ɗauke sa. Sakina ɗakinta ta je ta sake wanka ta yi shiga cikin kayan bacci masu kyau sosai, tana rambaɗa ƙamshi. Ganinsa yana bacci hakan ba ƙaramin sosa zuciyarsa ya ba. Tana jin tamkar ta fashe da kuka. Me yake nufi da ni? Haka za mu yi rayuwar auren? Shin ba shi da sha'awa ne ko me? Ko ni ce ba na burge sa? Ta jefo wa kanta tambayoyin da babu mai bata amsa. Gefensa ta kwanta, zuciyarta cike da shauƙi da tsananin ƙaunarsa. Hannu ta ɗaura kan fuskarsa ta sauke nauyar ajiyar zuciya. "Ina son ka Muhriz, so mai tsanani, don Allah ka so ni." Ta furta tana kafe sa da ido tamkar mai jiran amsarsa. Bai san tana yi ba, ya yi nisa a baccinsa.
Kiran asalatin farko a kunnensa, idansa ne suka sauka kan Sakina. Siririn tsaki ya ji, a ransa yana jin taso madaminsa. Karan farko da ya kwanta gado ɗaya tare da wani, da idansa biyu ta kwanta. Bai ga abin da zai sa ya kwana tare da ita ba, amma ya san maganinta, ya faɗa yana miƙewa. Ya shiga toilet ya yi brush da alwala ya fice masallaci. Sakina sarkin baccin safe ba ita ta farka ba sai ƙarfe 8 na safe. Gefenta ya fara kallo, ganin babu Muhriz ta jiranta ya ɓaci. Ta so ta riga shi tashi, ta zama ita ce mutum na farko da sai saka idonsa cikin nata. Ta haɗa masa breakfast ta yi serving ɗinsa, amma duk ya tafi a banza. Akwai gobe, wani ɓangare na zuciyarta ya faɗa. Breakfast da ya tarar kan dining table wanda Nana ce ta haɗa ya ci ya fice, ya ji daɗinsa sosai. Nana tun da ta tashi sallar asuba bata koma ba, ‘yan aikin ta kamawa suka yi breakfast suka gyara gidan. Ta saka turaren wuta, gidan ya ɗauki ƙamshi, kana shigowa ka san ka zo gidan amarya. Nana tun da ta kammala ayyuka ta koma ɗaki, bacci mai daɗi ya ɗauke ta cikin sanyin AC. Sakina bayan ta kammala breakfast wanka ta caɓa ado. Yau ta samu sauƙin baƙi wanda suka zo ba su fa ƙirga ba. Suna zuwa suke tafiya. Sallamar Momo Hadiza ta ji wanda bata tsammaci zuwanta ba. Cike da ladabi ta tarbe ta tana gaishe ta, ta amsa da sakin fuska. Tana zama kan ɗaya daga cikin kujerun ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya. Tana bin kowace kusurwa ta falon da kallo. Ni haka nake son ganin gidan nan ko da yaushe. Kada ki bar sa ya lalace. Sakina ta ɗaga kai, yau ba ku yi baƙi ba ne? Sun zo sun tafi. To ki san irin mutanen da za ki riƙa kaiwa cikin ɗakunanki? Ki ware ɗaki na saukar baki da falo na kai 'yan maula ɗin nan. Kar su zo su ɓata miki kujeru. Ga su da ƙazantar masifa, falo ya fara wari. Sakina ta amsa da to. A zuciyarta tana ƙara jinjina halayyar Mama Hadiza na ƙyamatar talaka. Ta miƙe ta soma zagaye gidan. Tana shiga lungu da saƙo, abinda ta ga bai mata ba ta sa a gyara. Hatta kulolin abinci sai da ta buɗe ta ga me aka dafa. Jikin Sakina ne ya sanyi ganin irin abin bin diddigin da take yi. Tana fatan kar ta zama mai sa ido a rayuwar aurensu. Babban falon ta dawo ta zauna. Tare da ɗaukar remote, ta kamo channel tana kallo, masu aikin saka dabaibaye ta da abin motsa baki. Nana a hankali ta buɗe idonta da sunan Allah a baki. Toilet ta shiga ta wanke bakinta, jin ƙarar TV ta ɗauka Sakina ce. Ta fito gaishe ta, ganin Mama Hadiza ta duka har ƙasa ta ce ina wuni. Ta jiyo tana jifanta da wani irin kallo ta amsa, lafiya. Wace ce wannan? Ta tambayi Sakina. Nana ce, gidanmu take aiki, shine na zo da ita nan. Tana taya ni da wasu ayyuka. Duk masu aikin da na zuba a gidan nan sai kin buƙaci zuwa da wata? Na fi sabuwa da ita ne. Ta ɗage ƙafa ta ce, "Ok," ta juya kan Nana. Ki tsaya iya matsayinki, don daga ganinki sai kin yi rawar kai. Ki tsaya matsayinki, ta faɗa cikin ba da umarni. Nana ta ɗaga kai tare da cewa insha Allahu, ta miƙe ta shiga kicin. Momo Hadiza ta jima gidan sai ana gab da kiran magariba ta tafi. Tana tafiya da minti 20 Muhriz ya dawo. Sakina ta tarbe sa cike da zumuɗi. Abinci ma ita ta yi serving ɗinsa, tana ƙoƙarin jansa da hira yana amsawa da ƙyar. Ganin hakan ta yi tunanin gajiya ce ta ƙyale sa. Ta koma gefe tana taɓa wayarta. Wai ba za ki tashi ki ci abinci ki sha magani ba, cewar Anti Fa'iza tana yaya bargon da Nabila ta yi lulluɓi da shi. Na ƙoshi, idan na ci amai zan yi. Zama gefen gadon ta yi ta ce, don Allah ki cire Muhriz a ranki. Ki ci gaba da harkokinki, ba na jin daɗin ganin ki haka. Son maso wani kike, kina son mutumin da bai san kina yi ba. Ji yadda kika rame. Anti Fa'iza ta ƙarasa cike da damuwa. Nabila bata ce komai ba sai bin mahaifiyarta ta yi da kallo. A zuciyarta tana jin ba za ta taɓa iya cire shi ba a cikin zuciyarta. Bayan sati ɗaya, Sakina na cikin damuwa mara misaltuwa na rashin samun haɗin kan Muhriz. Kwata-kwata babu wata mu'amala ta aure da ta shiga tsakaninsu. Hasali ma baya kwana ɗaki ɗaya da ita. Ko ta je ɗakin da yake, kafin safe ya koma wani ɗakin. Tsakaninsu gaisuwa, babu wata doguwar hira. Gashi a kullum safiya ƙara sansa take. Ta yanke shawarar yau za ta cire kunya ta sanar da mahaifiyarta komai. A ɓangaren Muhriz, harkokinsa yake hankali kwance. Damuwarsa ɗaya ce a koda yaushe, rayuwar gidansu yaushe za ta canza. Nana a sati ɗaya ta fara canzawa, jikinta ya fara kyau. Ta yi haske, damuwarta ta rage sosai. Sai dai a kullum zuciyarta ba ta rabuwa da tunanin Muhriz, wanda duk iya ƙoƙarinta na hana ta ya gagara. Sauki ɗaya ba ta ganinsa, wanda ganinsa tamkar ƙarawa gobara fetur ne. Duk yadda zuciyarta ke a zalzalarta da son ganinsa, ta toshe duk wata makafa da za ta sa ta gansa. Sakina yau da wuri ta tashi ta zauna falo tana jiran fitowar Muhriz. Zamanta da minti 15 ya fito cikin shirinsa. Kasa ɗauki ido ta yi daga kallonsa, tana jin tamkar ta tashi ta rungume sa. Mijinka a ce baka da halin taɓa sa, ta faɗa a ranta tana jin ɗaci a zuciyarta. Ina kwana? Lafiya, ya amsa ba tare da ya kai dubansa gare ta ba. Ina so don Allah na je gida yau. You are free, ya faɗa a daƙile yana ficewa. Ta bi bayansa cike da takaici.
Assalamu alaikum ‘yan uwana mata. Ga wani sabon sirri kuma fa da na saba zuwa muku da shi, da wannan wani sirri ne na daban mai suna sakurma surutu. Ina matan da suke complain cewa mazajensu ba su taɓa ba su kyauta ta ban girma da kuma kambamawa ba. To ga kankat. In dai har kika yi amfani da wannan matsi, tabbas sai mai gida ya baki kyauta ta jinjina a gare ki. Domin wannan matsi yana matse gaban mace ta koma tamkar budurwa. Sannan zai saukar miki da ni'ima ne nan take ki ji ƙeshar kaf da ni'ima. Sannan kuma yana saka gaban mace dinga ƙamshi a koda yaushe, wanda ko da pant ɗinki kika cire za ki ji yana ƙamshi, maimakon ki ji yana wani ƙarni-ƙarni ko yana bashi-bashi, sai dai ki ji yana tashin ƙamshi na musamman. Sannan kuma yana maganin sanyi. Yana saukar da ni'ima. ‘Yar uwa, ki jarraba wannan. Ina masu complain da kan cewa mazajensu suna complain akan cewa ba sa gamsar da su ta ɓangaren kwanciyar aure, ko kuma suna bushewa a lokacin da mazajensu suke saduwa da su, ko kuma ni'imarsu tana ɗaukewa. To ga kankat. Wannan magani an sarrafa shi ne da ingantattun abubuwa marasa illa, marasa cutarwa. Za ki matse ki koma tamkar budurwa, sannan yana maganin duk wani infection da ke gaban mace da yake kawo miki matsaloli ta ɓangaren auratayya. Ki yi amfani da wannan matsi mai suna sakurma surutu, sakurma ihu, sakurma kuwa, saka mai gida kyautar dole, duka taken wannan matsi ne. Ba shi da illa, kin gan shi nan. Matsi ne na musamman da aka sarrafa shi domin maganin matsalolin da mata suke fuskanta ta ɓangaren aurensu. Akwai wanda mazajen suke wulaƙanta su saboda ba sa samun gamsuwa da su. To wannan shi ne kankat. Ki yi amfani da wannan sirrin. Sannan kuma akwai matan da suke complain akan cewa su ba sa feeling, wato sha'awarsu ta ɗauke gaba ɗaya. Ki yi amfani da wannan matsin. Shi yasa shi wannan matsi ba a amfani da shi sai an tabbatar da cewa oga yana kusa, wato za a shiga harka, saboda shi matsi ne na musamman, uwar gida. Ki gwada. Ga masu buƙatar wannan matsin za ku iya tuntuɓar mu ta number wayar mu 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Don Allah, kamar yadda na saba sanar da ku cewa idan kin san ba siya zaki ba, don Allah kada ki ɓata min lokaci, kuma kar ki ɓata wa kanki lokaci. Sannan kuma ni magunguna na a wajena ake siyan sa direct, ba na kai magani na kasuwa. Idan kina buƙatar magani na, ki kira ta wannan number da na gaya miki, ko kuma a'a ki min text insha Allah.